Ta kaɗa cikin gamsuwa tana ba shi tabbacin haka. Sai ya juya ya kalli Kaltume sau ɗaya sanda take ta famar ƙoƙarin sarrafa lomar da ta yi, saboda bambancin taste da spices da seasoning na girki da bata saba jin su ba, wanda a yanzu tana jin abincin na mata wani ƙamshi ne na daban, wanda bai mata daɗi sam a harshe da zuciya. Sai ya nufi ƙofa yana zaro wayarsa, tare da ƙoƙarin kiran Ahlan, wanda kodayaushe shi ke tiri-tiri da Professor da shirya masa duk schedules ɗinsa. Ya tabbatar zai samu cikakken kwatancen inda suke a yanzu. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke sanda ya tsaida motar a harabar wajen, bayan ya gama daidaita. Ya dinga bin wajen da ke cike da 'yan jagaliya da kallo, dukkaninsu matasa ne masu jini a jika, wanda ya kamata a ce a daidai wannan lokacin tunaninsu fresh yake, yana kuma gudana ne kan yadda za su gina rayuwarsu da ta al'ummarsu da ma ƙasarsu gaba ɗaya. Sai ga su sun ƙare a wani waje zaune zube a wulaƙance. Mutum sama da 20 na jiran mutum guda da sunan yi masa hidima ko ba shi kariya, wanda ba su da wani amfani da za su sama wanda ya wuce rugujewar rayuwarsu, da ɗan kuɗin da ko cikakken abincin wuni guda babu lallai ya samar musu. Idonsa ya lumshe yana jin ciwon hakan cikin ransa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har kwanan gobe ko sau ɗaya siyasa ba ta taɓa burge shi ba. Yana ganin duk yadda ka kai ga son tsaftace kanka ko zamewa, hakan ba zai yiwu ba, wata ƙurar sai ta tadda ka. Ina ma a ce mahaifinsa zai fuskance shi yadda shi yake so. A yadda Ahlan ya gaya masa, mintuna 5 kenan suka rage su fito daga hall ɗin. Saboda haka sai ya fito daga motar bayan ya kashe ta. Ya tsaya a jikinta ya jingina yana ci gaba da nazarin wajen, har zuwa sanda aka fara fitowar. Hakan ya sa ya janyo hular kansa ya rufe fiye da rabin fuskarsa, don bai son yin magana da kowa. Mahaifin nasa kawai ya zo ɗauka. Sannu a hankali ya tunkare shi sanda yake fitowa shi da jama'arsa. "Barka da fitowa, Daddy," ya faɗa cikin girmamawa. Sai ya maida hankalinsa gare shi, yana masa wani duba na sama da ƙasa. Gaisawar da suka fara yi da jama'ar da ke tare da shi ta hana maganar da ya so yi ɗin. Sai dai duk motsin da Samir ɗin zai yi sai ya ga idanuwansa a kan shi. Har zuwa sanda ya take masa baya zuwa bakin motarsa, ya buɗe masa ya shiga. Shi ma ya shiga mazaunin direba ya tayar da motar suka fara tafiya. "Idan har ka zo wajen nan ne don ka burge ni, babu abin da ka yi illa ma ɓata min rai da ka yi. Ka duba tarin jama'a masu girma da mutunci a wajen nan, ka rasa da me za ka zo min sai da ƙananan kaya," Professor ya faɗa cikin nuna zallar ɓacin rai. Kafin Samir ya ce wani abu ya sake magana. "Sai yau ka ga damar dawowa kenan. Me ya sa a kullum kai maƙiyin burina ne da muradina?" Sosai furucin ya daki Samir har zuciyarsa. Koyaushe yana aiki don ganin ya daidaito komai, amma idan komai ya yi kamar zai gyaru sai ya sake taɓarɓarewa da zarar ya ɗan yi nesa da mahaifin nasa na wani lokaci. "Nakan ji a raina wani lokacin ina ma a ce kai ne Najwa. Najwa ce kai, da na san hakan ba za ta faru ba." Hannunsa ya ɗora kawai saman kansa yana shafar kan nashi, tare da son hiɗiye abin da ya riƙe masa wuya. Ire-iren waɗannan lokutan ya fi ƙyamata cikin rayuwarsa, shi ya sa kodayaushe zuciyarsa ta ba shi shawarar kusantar mahaifin nasa, sai wata zuciyar ta hane shi. Ya gwammace nesanta da shi saboda kuɓuta daga kalamansa masu ciwo irin wannan. "Ka yi haƙuri, Daddy," ita ce kalma guda ɗaya da ya iya furta masa. Ya kuma maimaita masa ita kusan sau biyar kafin isarsu gida, wanda yana sauke shi ya wuce sashinsa kai tsaye. Kasa zama ya dinga kai kawo a tsakiyar ɗakin, yana son lissafa abubuwan da yawa da suke zuwa kanshi. Kaushin Daddyn a gare shi kullum abu ne da ba shi da sauƙi ko rangwame. Baya ga saɓanin ra'ayoyi da zaɓe-zaɓe na rayuwa, babu wani mai muni tsakaninsu. Amma a yadda yake mu'amalantarsa sai ka fassara abin da wani lamari mai girma wanda ba shi da kyau. Ya tafi da baya saboda sama wa kansa mazauni gefen gadonsa, ko zuciyarsa za ta samu natsuwa. Ƙafarsa ta daki loka gefen gadonsa. Ya kai kallonsa ga wajen, sai ya fasa zama gefen gadon, ya zamo ya zauna gabanta. Ya zura hannunsa wani saƙo da ke jikinta ya fiddo makulli ya zura ya buɗe ta.
Ya sanya hannu ya fara fitar da abubuwan da ke ciki yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Tarin hotuna ne mabambanta duk da cewa kowanne hoto mutanen jiki ɗaya ne, amma yanayin sutura da kuma wajen da aka ɗauke su ya bambanta. A hankali wani abu ya fara taso masa mai kama da bege, kewa da kuma ƙauna. Sai dai tashi ɗaya wani abu mai ƙarfi ya taso ya danne su, wanda hakan har ya sa shi miƙewa daga tsugunnen da ya yi. Har zai bar wajen a haka ya tuna akwai Amir a ɗakin. Dalilin da ya sanya shi dawowa ya tattara komai ya mayar muhallinsa kenan. Sai dai wannan feelings ɗin da ya taso masa yana jin sa yana motsawa a ƙasan zuciyarsa, yana ci gaba da kaiwa sassan zuciyar nasa. Zaune yake a gabansa da sanyin safiyar, zaman da ya kusa kaiwa na mintuna 30. Bayan ya gama masa dukkan bayanin da ya jima yana tsarawa zai gaya masa dangane da zaman Kaltume a gidan. Zai iya cewa tun da ya hankali kusan wannan shi ne karo na farko da ya taɓa gaya ma Daddyn abin da ba haka yake ba, ma'ana ƙarya. Komai tsanani ko kuma rintsi ba ya ɓoye masa gaskiyar abu, komai gaskiyar kuwa za ta haifar masa. Har sai da ya gama jiransa ya ƙarashe kallon labaransa, sannan ya maida kansa gare shi da wani irin duba. Sanda Momi ke ajiye masa zazzafan ruwan baƙin shayi don ya ɗumama jikinsa da hanjinsa kafin lokacin cin abincin safensa ya yi. "Kafin ka sanar min komai, Mominka ta riga da ta shaida min," ya faɗa muryarsa a natse. A hankali Samir ɗin ya ɗaga kai suka haɗa idanu da Momin, don ba su yi haka ba. Ya shaida mata da kansa zai gaya masa. To amma kamar yadda zuciyarsa ta gaya masa ta yi hakan ne don ba shi kariya kamar yadda ta saba. Hakan ce ta faru, don alamun kada ya damu ta yi masa da idanu. Daidai sannan kunnuwansa suka ci gaba da ɗauko masa maganganun Daddyn. Abin mamaki, ko da yaushe Jidda ƙoƙarin baiwa Samir kariya kike yi a kan duk abin da yake so. Kina sanya ƙafa kina fatali da nawa muradin. Ban san me yasa kike ɗaure masa ƙarƙashin yin duk abin da ya tsara ma kansa ba. Cikin salo da kwantar da murya ta ce, "Ban da abinka Daddy, meye ne da son yake yi wanda ba daidai ba ne ba? Shi ɗaya fa Allah ya ba mu. Yanzu idan ban ba shi ƙwarin gwiwa da kariya ba waye zan ba mawa? Ok, hakan shi ya ba ki ƙarfin gwiwar taya shi ya dinga karya min tsaruka da dokokina ko?" Da sauri ta girgiza kai. "Ba haka ba ne, Daddy, yaran yanzu ba da ƙarfi ake bin su ba. Ba a son a dinga tilasta su saboda gudun abin da zai je ya zo." Shiru ya ratsa falon. Wani abu ya sauka zuciyar Samir. Haka nan ya ji kamar wannan amsar ba ta yi masa ba. Shi ba yana yin komai sabida bijirewa ba. Ba yana yin komai saboda yana tunanin shi ne daidai ba. A'a, yana yin komai ne saboda yana da tabbacin haka komai ɗin ya kamata ya kasance. Maganar Momi ta gaba ta tsaida tunaninsa. Ko da Rahina ba ta a nan, ina kallon shi a matsayin amanar. Dakata, kada ki sake min magana makamanciyar wannan. Daddy Prof ya katse ta yana duban ta. Sai ta kafe shi ita ma da nata idanun tana karantarsa. Akwai wani abu da ta jima tana ƙoƙarin karantarsa tattare da shi, wanda har yanzu hangenta da tsinkayenta ya kasa canko mata ainihin meye shi, sai dai ta karanci akwai fushi da ya cakuɗa da wani abu, abin da shi ɗin ne take son ganowa. Sauke idanuwansa Samir ya yi daga yake rarrabawa a tsakaninsu. Ambatar sunan kaɗai ya daki zuciyarsa. Bai kai ga rarraba tunaninsa ba muryar Daddy ta sake ratsa kunnensa. Ba na ɗaukar masu aiki underage, ka sani doka ta ce, don hakan kamar kashe musu rayuwa ne. Kuma ko da zan ɗauka mutual person sai na san daga ina mutum yake. Saboda haka ka ɗauka yarinyar mutane ka maida ta inda ka ɗauko ta tun muna shaidar juna da ni da kai. Sosai gaban Samir ɗin ya faɗi. In har Daddyn ya kafe a kan haka ba shakka akwai matsala, saboda ba yanzu ya shirya fuskantar wannan damuwar ba. Ya ba da lokaci ne zuwa sanda ƙura za ta lafa. Daddy, amma da za ka saurare ni da ka fahim. Samir, na gama magana. Gobe idan Allah ya kai mu akwai tafiyar da ke gabana. Kada na dawo na same ta a gidan nan. Bijirewa hakan zai iya zama gagarumar matsala tsakanina da kai. Daga hakan ya ɗauki kwaf ɗin da ke gabansa ya fara shan tea ɗinsa. Sai kawai Samir ɗin ya miƙe yana jin sanda Momi ke ƙoƙarin sanya baki a cikin matsalar, amma Daddyn ya dakatar da ita. Tunda ta yi alwala da taimakon Biba ta ba da faralin sallah take zaune a inda ta idar da sallar.
Har zuwa lokacin da Biba Zuwaira ta turo ƙofar a karo na biyu tun bayan fitarta. Har yanzu kina zaune? Ina ga ya kamata ki yi wanka ko tunda na nuna miki yadda za ki kunna shayar. Ɗan gyara zamanta kaɗan Kaltume ta yi tana ƙoƙarin sake fuskarta. Ganin yadda duk abin da Biban za ta yi tana yi mata shi ne fuskarta cikin fara'a. Da cewa na sai zuwa anjima, ta ba ta amsa tana wasa da ƙasan hijabinta da ya ɗan ɓule. Kai Biba ta girgiza, a'a fa, gidan nan daban yake, kamar yadda mutanen ciki suke na daban. Ki yi wanka sai ki fita ku gaisa, sannan ki samu abu ki ci kar ki zauna da yunwa irin na jiya. Kai ta ɗaga mata a sanyaye tana duban agogon da ke maƙale a bango. Duk da ba ta gane ƙarfe nawa yake bayarwa, amma a jikinta ta san safiya ce sosai yanzu, wanda ba zai wuce 9 na safe ba. Duk da ko a gida ba ta kaiwa rana sosai ba tare da ta yi wanka ba, irin na 'yan matan garinsu da suke kaiwa yamma lis, sai an dawo daga talla la'asar sakaliya sannan a yi wanka, a haɗe har da kwalliyar zuwa dandali. Kalle-kallen da ta tsaya yi a banɗakin ya sanya ta ɓata lokaci sosai. Ta tsaya gaban babban madubin da ke banɗakin tana kallon fuskarta. Kallo sosai a karon farko. Ko da ake cewa ta fi Habi duhu, ba ta taɓa zaton duhun nata ya kai haka ba. A gurguje ta cuccuɗa abin da ya samu sanda ta ji muryar Biba ta sake dawowa, ta mai da kayan jikinta ta fito. Duban ta Biban take cikin mamaki. Ba ki zo da wasu kayan ba ne? Sai da ta kalle ta kafin ta ba ta amsa. Tun sanda wancan da bata san sunansa ba ya kira ta take kula da damuwa da al'amuranta. Tana ganin hakan muraran cikin idanuwanta. Na zo da su, yauwa ɗauko ki canza wasu. Ki ijiye waɗannan. Ƙarasawa ta inda ta sakaye ƙullin kayan nata ta buɗe ta soma dubawa. Biba na tsaye tana bin kayan da kallo. Su ne kayan naki wai, ta sake tambayar ta. Ɗauke idanu Kaltum ta yi daga kan kayan ta mayar ga Biba. Tana mamakin yadda ta tambaye ta. Eh, ta amsa mata a gajarce. Shi kenan ba laifi, ɗauki ɗaya a ciki ki saka. Ta ƙarashe maganar tana ijiye mofa da abin shara don kintsa ɗakin. Da hanzari Kaltume ɗin ta karɓa, ki bar shi zan share. Da ta ce ta bar shi don ba ta san matsayinta cikin gidan ba. Kada ta aikata ba daidai ba ta jawo kanta wani abun na daban. Ganin ta dage sai ta sake mata. Ta koma banɗaki ita ta fara gyara shi. Tana tsaka da sharar tana cike da mamakin yadda wajen yake sharuwa suɓul-suɓul, babu ƙasa babu ƙura ga sauƙin shara. A ɗan zabure ta ɗago jin an turo ƙofar ɗakin. Har Jawahir da ta shigo cikin shirinta tsaf na tafiya makaranta ta ankara da hakan, sai ta sake mata murmushi. Yi haƙuri na tsorata ki ko?
Sauri nake, ina Baba Zuwaira? Ƙofar banɗaki da ke buɗewa ta kalla daidai sanda Biba ke fitowa. Iyata an fito? I wallahi, don Allah Biba zo ki zuba min, zan makara Allah. Ya Saraki na samu zai sauke ni. Da kallon mamaki Kaltuma ke binta, da alamu tana da kirki sosai a fuska. Sai dai kuma yadda take magana a shagwaɓe ya bata mamaki. Ita bata taɓa ganin inda babba kamar ta ke shagwaɓa ba, wanda inda a karkararsu ne tana da yara uku ma. Nauyi ta ji ya kama ta sanda suka haɗa idanu da Jawahir. Ta kama ta tana kallon ta, ga mamakin Kaltume sai ta sakar mata murmushi. Baƙuwa ya sunanki ne? Kaltume ce, Biba ta amsa wa Jawahir sanda Jawahir ɗin ta yi gaba. Biban na biye da ita a baya suna surutu. Tana hakimce saman dining ɗin tana breakfast ɗin cikin salo da zai nuna izza, mulki da kuma iko da take da shi. Falon babu ɗaya cikin yaran gidan. Sai masu aiki da ke ta kai komo suna gudanar da hidimar gidan ta yau da kullum, wadda ta zame musu jiki. A irin haka Kaltume suka fito tana biye da Biba. A mugun ɗarare tana raba idanu, tana kallon yadda Allah ya zuba ruwan kyau cikin falon da bata san wanne suna za ta ba shi ba. Sai da ta kusan gama cin dankalin gabanta sanda suke duƙe suna gaida ta. Sannan ta tura farantin. Lafiya lau, ita zaman me take yi da baki shiga da ita cikin ma'aikata an ba ta aikin da ya dace da ita ba? Momin ta jefa wa Biba tambayar. Kasancewar ita ce shugabar duka ma'aikata mata na gidan, saboda daɗewar da ta yi a cikin gidan. Ai dama ban san wanne aiki ya kamata a bata ba ne, na ce ne bari na fara tambayar ki tukunna. Shiru ne ya biyo baya tana nazari, akwai abin da take son aiwatarwa, sai dai ba ta son wanzar da shi da kanta, lallai sai ta hannun Professor. Duk da tana hangen lokaci zai mata tsawo kafin komai ya mata yadda take so.
Amma za ta fi lokaci bisa taka-tsantsan da rashin gaggawa kamar yadda ta saba. Ki je ki ba ta duk abin da ya kamace ta, amma ta yi ƙazanta da yawa. Ba na son a ba ta aikin da ya danganci abincinmu, ta faɗa tana ɗan ƙarewa Kaltume kallo. To Hajiya, Biba ta faɗa tana miƙewa. A hankali Kaltume da ke duƙe ita ma ta miƙe kanta a ƙasa. Ita sam ba ta gane abubuwan da suke faruwa da ita tun daga sanda aka ɗaura mata aure zuwa yanzu. Ita ba haka ta san ana zaman aure ba. Shi wanda yake a sunan mijinta har yanzu jikinta da zuciyarta suna amsar kalmar. A kallon ma da ta yi masa a jiya gaba ɗaya sai ta ga wani irin bahagon dacewa tsakaninta da shi. Tun da ya kawo ta gidan ya ijiye, ba ta gan shi sau biyu ba. Na biyu an kawo ta wajen wannan matar da ke tsare ta da wani irin kallo da ke sanya ta fargaba da tsoro. Kuma ta ji ana maganar a ba ta aiki har tana ƙyamarta. Bayan ko kafin ta fito ma sai da ta yi wanka, to me abin ƙyama a jikinta? To, ko su a tasu duniyar haka ake zaman aure? Ta kasa warware wannan zaren, amma dai ko ma meye za ta zuba ido ta ga iya gudun nasu ruwan. Babban kicin ne wanda duk girmansa an yi shi bisa tsari na zamani, tsari mai ƙawatarwa. Kowa da ke cikin kicin ɗin aikinsa yake gabatarwa, sai Biba ta dinga bi da ita gurin kowa tana nuna ta suna gaisawa. Kana daga bisani ta nuna mata waje ta ce ta zauna. Bata Musa ba ta zauna ɗin, tsawon lokaci idanuwanta suna biye da su, duk da rabi da rabin hankalinta na ga gidan wajen ummanta. Tare da tunanin a wanne hali take ciki, amma ta cika da mamakin yadda za a ce wai wannan ƙawataccen wajen wurin an tanaje shi ne kawai saboda dafa abinci. Taɓɗi, lallai wani aikin sai birni. Ashe duk labarin maraya da suke yi ba su san ma komai game da ita ba tunda hasashen shi bai taɓa hasko musu irin hakan ba. To wai shi mijin nata waye shi ne? Kuma me suke a wannan gidan? A nan za su dawwama ko za su tafi? Ganin zaman ya soma tsawo ba tare da Biba ta waiwaye ta ba, sai ta ce da ita ta ba ta aikin da za ta yi. Ki zauna abinki, babu wani aiki mai yawa yau, sai gobe idan Allah ya kai mu. Idan kin gaji za ki iya komawa ɗakin ki ki zauna. Za ta iya gane hanyar komawar amma ba ta da sha'awar ta koma ɗin, don haka ta ci gaba da zama a wajen. Har zuwa lokacin da Najuwa ta fito yin breakfast. Ta kuma aiko cewa Biba ta kai mata kayan karatunta ɗakinta. Kaltume ta baiwa wasu ƙananan kofunan garau masu kyau da wani filet ta ce ta taya ta da shi. Tana biye da ita suka wuce wani ƙayataccen falon kafin su dangana da ɗakin Najuwa ɗin. Tana zaune saman sofa ta miƙe ƙafafuwanta, da alama wayarta da ke saman cinyarta take amsawa. Kanta babu ɗankwali, tana sanye da wasu kayan bacci masu kauri da za su iya tare mata ɗan sanyin da aka fara busawa. Sai gashinta da bai wuce tsayin ɗan yatsa ba, sai dai kuma a kwance yake ya sha gyara. Suna shigowa ta katse wayar, fuskarta a murtuke ta sauke ƙafafuwanta ƙasa tana bin Kaltume da kallo. Sanda ta ƙaraso tana dire kofunan kamar yadda ta ga Biba ta yi. Move da Allah malama, matsa na ce, ta faɗa cikin tsawa kamar za ta sanya ƙafa ta buge Kaltume. Tsoratar da ta yi sa ta ja baya da sauri, saura kaɗan kofunan da bata gama ajiyewa ba su daki ƙasa su fashe. Zuwaira, me ya haka ɗin? Za ki kwaso min yarinya tana wari ki shigo min da ita. Tana taɓa wa mutane kayan abinci. Kan Biba a ƙasa ta ce, ki yi haƙuri, fita ki bani waje, kin tsaya kina ɗumama wa mutane waje. Idan ta fita ki ɗauki freshener ki fesa min. Da sauri Kaltume ta ja da baya sannan ta juya tana haɗa hanya saboda sauri ta nufi ƙofa. Tana jiyo sanda Biba ke fesa freshener ɗin, sai ta lumshe ido tana sakin ajiyar zuciya. Tana jin yadda bugun zuciyarta ke ƙaruwa saboda tsoratar da ta yi. Su waɗanne irin mutane ne waɗannan? Wacce irin rayuwa suke yi? Ki yi haƙuri kin ji, haka take ba ta da kirki. Nan mu ma kowa haƙuri yake yi da halayenta, Biba ta gaya mata bayan fitowarta daga ɗakin. Kai ta kaɗa ta motsa leɓɓanta a hankali. Ba komai, sai dai tana ji a zuciyarta tunda har ya tabbata haka halayyarta take, ya zame mata dole ta nisance ta, duk da cewa ta girme ta. Haka nan yanayin sukuni da muwalati na rayuwa sun bayyana bambancin da ke tsakaninsu.
Ina amarya, ina kuma uwar gida.
Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.